Sani komai tsananin ciwo, gaba sauƙi na nan.
Bala Ƙaura.
Duka.
Girma gwamna ya yi umarnin cewa a je a yi wa kasafin kuɗin shekarar 2020 kwaskwarima.
Dabbobin nan da aka ce za a saida, ba wai saboda matsalolin COVID-19 ko coronavirus ya sa haka ba.
Ku biyo mu domin gane ma idonku. Mai magana Jama'uddin Inuwa.
A ma'aikatan mun ba da shawarwari guda biyu dangane da abin da ya shafi yadda wannan annoba za ta yi tasiri a kan tattalin arzikin jihar Bauchi. Kamar sanin kowa ne, a dalilin wannan barkewar annoba farashin mai a kasuwar duniya ya faɗi wanwar. Bayan haka, kuɗaɗen da muke samu na shiga na cikin gida da wanda ake turowa daga Abuja su ma sun ragu. To, abinda hukuncin da muka yanke shine jihar Bauchi ya kamata ta ɗauki wasu matakai da zai taimaka mata wajen ganin cewa an tafiyar da harkar gwamnati ba tare da an samu katsalandan ba. Mai girma gwamna ya yi umarnin cewa a je a yi wa kasafin kuɗin shekarar 2020 kwaskwarima domin ya zama cewa abubuwan da aka sa a ciki abubuwa ne da muna da kuɗaɗen da za mu iya aiwatar da su. Za mu tabbatar da cewa abubuwan da suka shafi albashi da walwalan jama'a an kula da su. Za mu kuma tabbatar da cewa ba mu saka abubuwan da babu kuɗin da za a yi su ba. Tun a baya dama mun yi magana cewa wannan kasafin kuɗi da kuma harkar gudanar da mulki za a yi ta ne bisa gaskiya, kuma za mu tabbatar da cewa duk abin da muke ciki mun gaya wa jama'a. To, yanzu haka da muke magana, mai girma gwamna ya kafa kwamiti da zai duba ya gani ta yaya wannan abu na annoba ya shafi tattalin arzikinmu a jihar Bauchi.
A gefen ma'aikata ta na maganar dabbobi, dabbobin nan da aka ce za a saida ba wai saboda matsalolin COVID-19 ko coronavirus ya sa haka ba. Ko da mai girma gwamna ya bani wannan ministry akan wakilce shi, na samu takardu a ƙasa na request. Request shine kamar wayanda suke buƙatar su saya dabbobin nan wanda an zo da su ne dabbobin nan. Dalili shine mu ya zama na ana kiwon su kuma suna hayayyafa, da Turanci akan ce breeding. So a cikin West Africa gaba ɗaya dabbobin nan babu inda ake da su sai a Bauchi. To a Bauchin nan mu ne za mu dinga kiwata su, suna haihuwa, suna yaɗuwa, kuma muna sai da su, wasu kuma ana iya ba da inda ya dace, insha Allah. So bai shafi tattalin arziki ba. Dabbobin nan suna Sumu Park ne a nan Kafin Madaki, kuma kamar 14 kilomita 14 ne daga bakin hanya, kuma an kawo su ƙasar nan don su hayayyafa. Amma matsalar da muke da shi, tun da aka yi wajen ba a yi dam ba. Amma mai girma gwamna ya ba mu dama akan cewa za a yi mana dam insha Allah kamin wannan matsalar ya zo. To kun ga in aka ce matsala ta zo, dole abin da yake da muhimmanci shi za a fara yi. So Allah ya sa an samu wannan dama, dam ɗin nan na so a yi shi kamin damunan nan, amma Allah kaɗai ya san dai abin da zai faru. Amma ina fata za a yi tun da mai girma gwamna ya ba mu wannan dama. Za a gyara hanya, sannan za a mai da wutar lantarki insha Allah. Sannan za mu ƙara faɗaɗa faɗin wajen, saboda tun da aka kawo su ya kamata suna kilomita 81 ya kamata.
Sani komai tsananin ciwo, gaba sauƙi na nan.
Bala